Ka riƙe wannan surori ko ki riƙe wannan ayoyi kai daga cikin Suratul Baƙara akan duk wata cuta, sihiri, ainu da hasad da duk wani abin da ya damu mutum, mutum ya rubuta ya sha mamaki wajen yadda Allah zai yaye mai alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaaba rida wat taysir wa taghliqu anna abwaaba sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwarmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. A yau mun zo muku da wannan fa'ida na cikin wannan sura mai girma, wanda wannan sura, Suratul Baƙara, ta yi fice wajen asrarai daban-daban, wanda mun kawo wani babban sirri kwanakin baya wanda ya shafi wannan sura, wanda duk wanda bai samu ya ji wannan sirri ba, to ya je ya nemo wannan sirri na Baƙara, yana nan a wannan channel namu. To wannan kuma sirri ne na wasu ayoyi daga cikin ayoyin Suratul Baƙara, ayatul kamsa, wayannan ayoyi biyar na farko. Ma'ana su ne kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wayannan ayoyi guda biyar su mutum ake so ya rubuta, amma da ana rubuta su ne da tawada na rauhani, wanda tawada na rauhani wanda ake nufi da tawada na rauhani, ma'ul wardi mutum zai samu. Ma'ul wardi ainihin original one ɗin na cikin kwalba. Ma'ul wardi, sai mutum ya samu za'afaran. Sai mutum ya sa za'afaran ɗin a ciki, ya zama ma'ul wardin ya zama dai ba mai yawa ba, ya sa za'afaran a ciki, ya yi kamar minti 10 haka. To sai mutum ya rubuta ko a farar takarda ne ko a allo ne, mutum dai ya rubuta waɗannan ayoyi guda biyar bayan bismillah da salatin Annabi. To bayan mutum ya rubuta a takarda ko kuma a takarda ko a allo, to sai mutum ya wanke daidai yadda zai iya sha, kuma ya shafa jikin shi inda hali in a cikin gida ne mutum ya kamar yayyafa a cikin gidan shi. Wato da abin da ya shafi sihiri da ainu da hasad da wani abin da yake damun mutum wanda mutum bai gane ma kanshi ba. To wallahi wannan sirri, sirri ne mujarrab, magani ne ga dukkan waɗannan abubuwa. Sannan lokacin da ake yin wannan sirri kuma ba ana yi ne a farkon farkon asuba na Monday, ranar Monday, ma'ana ranar Litinin na watan farko kuma daga cikin watan Musulunci. Asuba ta farko na ranar Monday a watan farko na Musulunci. Kamar yau da muke a farkon wannan Almuharram, muna cikin watan Muharram, Monday mai zuwa, ranar Litinin mai zuwa ita ce farko na cikin wannan wata na Almuharram. To a wannan ranan ake wannan rubutun, ranar Monday ake yin wannan rubutun. Sannan mutum zai rubuta yadda zai sha bayan duk sallah. Bayan mutum ya yi rubutun a ranar Monday ta farko na farkon watan Musulunci, in mutum ma bai samu ba, to dai ranar Monday ake yin rubutun bayan asuba. Sannan bayan mutum ya rubuta, ya wanke, Sannan lokacin da ake sha, ana so mutum ya sha ne a bayan salloli biyar gaba ɗaya na farilla. Sai bayan salloli biyar ake sha. Bayan mutum ya gama da asuba ya sha, ya shafa jikin shi, sai azahar, bayan sallar azahar mutum ya sake sha ya shafa jikin shi, la'asar ma haka, magariba, sai isha. To insha Allahu duk wanda ya riƙe wannan sirri, duk wanda ya yi wannan sirri, zai ga abin da yake nema na wajen samun lafiya akan waraka akan wata cuta da ta dame shi, bari abin da ya shafi sihiri da ayin da hasad, insha Allahu wannan. Sannan kuma ruwan da ake yin amfani da shi, afwan, shi yasa yana da kyau mutum ya tsaya ya saurari sirri gaba ɗaya. Ruwan ana amfani ne da ruwan rijiya ake wanke wannan rubutun, da ruwan rijiya. In mutum bai samu ruwan rijiya ba, ya samu ruwa mai gudana. Amma wannan mai gudana ana so ya samu ruwa mai gudana kala uku da shi zai wanke rubutun in ba a samu ruwan rijiya ba kenan. Amma na san ruwan rijiya shine ma abu mafi sauƙi a wajen samu akan ya zama a ce ruwa mai gudana. To wannan fa'ida haka yake, a saurara da kyau in sake bayani. Wayannan ayoyi na farko na Suratul Baƙara ake rubutawa. Ayoyi na farko na Suratul Baƙara, ayoyi guda biyar ake rubutawa a allo ko kuma a fefa, farar fefa wanda ba zane a jiki, ma'ana plain sheet. Ana yin rubutun da ma'ul wardi da za'afaran. Bayan mutum ya sa za'afaran ya yi kamar minti 10 a ciki, to da wannan ruwan za'afaran da ma'ul wardi ake wannan rubutu. Bayan mutum ya rubuta a da asuba ta farko na ranar Monday na farkon watan Musulunci, sannan ana sha sau biyar a rana duk bayan sallah ta farilla. Bayan mutum ya idar da sallah ta farilla ake shan wannan rubutu. A kiyaye da kyau. To wannan fa'ida haka yake, kamar yadda muka faɗa, fa'ida ne wanda duk irin abubuwan da aka wannan ana samun dacewa alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.